Huɗuba ta yi bayani ne akan wato matsayin assurance. Bayan Allah musulmi, a wannan zamani namu an waye gari da yawa daga cikin bayan Allah suna dogaro ga wani Allah ba tare da sun sani ba. Daga cikin hanyoyin dogaro ga wani Allah akwai hanyar ƙulla alaƙa da kamfanin assurance, société d'assurance. Wannan, ‘yan uwa musulmi, wannan akwai zalunci cikin al'amuransu, akwai cuta, akwai yaudara, akwai riba. Kamar yadda zan yi bayanin kaɗan daga cikin zaluncinsu a cikin wannan huɗubai. Mu sani cewa da yawa daga cikin ƙa'idojinsu da sharuɗansu sun ɓuya daga bayan Allah da yawa. Za ka zo ka ƙulla alaƙa ta cinikayya ko ta haraka ko ta wani kasuwanci da wani kamfani wanda baka san hawa ba, baka san sabka ba, baka san sama ba, baka san ƙasa ba, ba abin da ka sani, kai dai abin da ka sani kawai an cilasta ka ka je ka cir assurance, amma ba ka da masaniya wannan kuɗin da kake ba da na assurance ina suke zuwa, me ma'ana haka, kai mi za a maka, duka baka da masaniya. Wannan yana cikin zaluncin da ya dace a tausaya ma bayan Allah da talakawa, a kalle su da idan rahama da na tausayi. Karamci a zo wato masu kamfanonin su zo su yi bayani dalla-dalla da dukkanin abin da ya kumsa, duk da ba su iyawa, wallahi tallahi ba su iyawa. Ko sun ce su yi bayani, sai dai su bayyana wani shashi su ɓoye wani shashi. Domin a halin yanzu kamfuna masu assurance yanda suke tahiya, akwai sharuɗa masu yawa wanda ke gare su. Akwai sharuɗa wanda suke da alaƙa da su kuɗin da kake badawa, da sharuɗa wanda suke da alaƙa da wato kai abin da za a maka, da sharuɗa, ma'ana suna da sharuɗa da yawa. Wasu daga cikin dokokinsu da sharuɗansu bayyane suke ƙarara kuma sanannu ne, wasu kuma daga ciki sai waɗanda suke keɓantattun mutane su kaɗai suka san su, wasu kuma daga ciki ko cikin keɓantattun ma sai keɓantattun keɓantattu kaɗai suka san su. Da haka kaga irin wannan harakai akwai cuwa-cuwa cikinta da yaudara. ‘Yan uwa musulmi, a cikin wannan huɗuba a gulguje kuma a dunkule, tana yiwa in ƙara maimaita zance a kanta wata huɗuba ta gaba, domin wannan ba ta isa in yi bayani akan abin da wato hulɗa da kamfanin assurance ya ƙumsa na abubuwa. Amma wannan huɗuba zan ɗan ambata wasu 'yan ƙwarorin munanan abubuwa da shi wato wannan wato société na assurance ya ƙumsa. Zan bayyana wasu 'yan ababe masu muni kaɗan daga cikin waɗanda suke bayyanannu. Kuma wannan ba ina zance ba akan wani kamfani guda daga cikin kamfaninnika na assurance ko kuma kamfaninnika na Nijar, a ina zance ne akan matsayin kamfaninnikan assurance na duniya gaba ɗaya, abin da suka kumsa da kuma abin da suke tahiya a kan shi, da wanda yake cikin ƙasashen Laraba, da wanda yake cikin ƙasashen Gwarawa, da wanda yake cikin ƙasashen kafirai. Akwai sharuɗa wanda suka haɗu baki ɗaya sharuɗan su ne, akwai kuma sharuɗa wanda na kowane kamfani ne shi yana nashi na daban. Amma dai mahi yawancin sharuɗan zalunci sun tattaru a kai nan wurin kansu guda a waje, dukkanin inda suke a duniya, ko gindin Ka'aba aka yi kamfanin assurance yana da wannan matsala wanda zan zano. Amma kame in yi bayanin waɗannan matsalolin, zan ƙara ambata cewa assurance ta rayuwa, akwai ta rayuwa, akwai ta mota, akwai ta kasuwa, akwai ta lahiya. Assurance ba ta abubuwan hawa ba ce kaɗai. Da haka assurance kin nan a tsari na duniya yanzu, kana ciran ma kanka assurance kai da karan kanka, ka ciran ma ranka assurance, kuma ka ɗora zuba kuɗi duk lokaci zuwa lokaci, ko duk wata ko duk shekara. Sannan akwai ta lahiya. Lahiyarka kawai za ka cire assurance, duk abin da ya shahi lahiyarka su za su kula da shi, kana zuba kuɗi lokaci zuwa lokaci. Sannan akwai ta shagonka, kana da shago kai matsayinka na ɗan kasuwa, to ka iya zuwa ka ciran ma shagonka assurance. Don haka dai assurance kin nan ba wai ababen hawa ba ne kaɗai ta tsaya a kai, amma dai mu yawanci nan wadda ta fi shahara kuma muka hi sani ita ce ta ababen hawa. Amma assurance a tsari na duniya, assurance ta shahi dukkanin ababe, ko ma me kana iya zuwa. Kuma wato su masu kamfan nan kowa yana da abin da yake bada wato tsaro a kan shi, domin su abin da suke cewa su masu assurance suna tsare ka ne game da hatsarurruka, suna baka lamuni na kariya da tsaro game da duk wani hatsari ko wato wani accident ko wata matsala ko wata gobara ko wani lalacewa dukiya. Don haka su ne suke baka garantin cewa idan ka ciri assurance, kana da shago, kana ciran ma shagon assurance, radda ya gobara su za su biyan ka.
Idan kana da kai ranka da kanka ka cire assurance ta ka ce ta ranka, to da kan mutu su za su kula da iyalanka, su za su gaba da ɗawainiya da su da duk wasu hidimomin da suka shahe ka. Don haka, 'yan uwa musulmi, akwai wasu ababe munana wanda duk inda harkar assurance take ta ƙunshi wannan. Kamin in bayyana su, zan daɗa bayyana cewa ita assurance kin nan akwai ta halal. Ta halal ita ce wadda wato musulmi ne za su zo su tsara cewa ga wata jama'a nan su suke haɗa kuɗi, ko dai mushanni ko wasu ma'aikatan gwamnati, duk in sun ɗauki salaire za su hudda jikka bibibi cikin salaire kinsu, sai su ɗora tattarawa wani tsari gare su. Wannan za su taimaka wa duk mutumin da matsala ta faɗa mai, su ce su suna da assurance akan kaga wannan ta halatta. Wannan asalin shi ma a musulunci taimakekeniya ne. To duk da akwai kalarta wadda ake ce ma ita ma assurance, to ita irin wannan kalai ta halatta. Amma duk wadda ba ita ba, wadda ta shahi kasuwanci da neman kuɗi, wannan babu kwankwanto cewa a shari'ar Allah dai haramun ci, amma a demokarasiya dole ci. Abu na farko daga cikin matsalolin da ke cikin assurance shine akwai yaudara da cuwa-cuwa da cuta. Akwai wani malami, domin malamai sun wallafa littattafai da yawa akan bayani bisa kan assurance da hanyoyinsu da kuma menene ma ita, mi ta kumsa, mi take, me manuhansu a duniya. Akwai littattafai da aka wallafa da yawa, don ka a samu wani jahili ya ce me ya kai ni magana bisa kan assurance. A'a, malamai na musulunci sun wallafa littattafai da yawa akan abin da ya shahi assurance kinnan. Kuma abin da zan faɗi, wato ina buƙatar a isar da shi zuwa ga magabata waɗanda suke da haƙƙi a kansa, wato su dama ko su shanye ko su yi umarni ko su hana, domin saboda ina kyautata tsammanin idan suka samu cikakken labarin zaluncin da ke da kwai, za su ɗauki mataki domin taimakawa al'ummarsu wanda suke jago.